Gode wa Allah. Kuma wanda suke cewa in suka samu gwamnati yaran nan da muka tura 1,000 nan za su dawo ko iyayensu su biya musu. In Allah ya yarda, wannan gwamnati dama duk kuɗaɗen da ya kamata na wannan dai da aka tura, ina sanar da cewar ko an tura ko kuma kuɗi suna hanya suna tafiya, in Allah ya yarda babu wanda zai biya ɗansu kuɗaɗe. Kuma ma ba haka ba, muna ma sa rai in Allah ya yarda ƙannansu ma ana nan za a fara tacewa a sake tura su, su ma su fara. Mu a gurinmu ilimi baya tsada. Ko nawa za mu kashe wa ɗan talaka je iyo karatu, mun sa akwai riba. Kuma in kuna shakka, ku tambaye ni me yasa, sai in gaya muku mun ci zaɓe 2019, kaga ilimi bai tsada ba. Mun ci zaɓe 2023, kwalliya ta biya kuɗin sa. Muna sanar da cewa ku ne ɗin kuka tafi ƙauye da birni da duk inda ya kamata da garuruwa, kuka tsaya kuka jajirce. Wasu suna ƙasar waje suka ɗauko jirgin sama suka sauka, wasu suna wasu jihohi suka shigo mota, ko su kansu ko 'yan uwansu ko abokansu ko masoyansu ko masu sa rai su ma nan gaba su samu. Aka zo ga baki ɗaya mutanen nan aka tarkata su, aka zuba su inda ya fi dacewa, ita ce kwata. Suna nan suna ganin sun samu dama za su tafi su je su ta makirci. Na sani, duk mai hankali ya sani, inda da masu hankali da ba haka ya kamata su. A ƙasar nan NNPP jihar ta ɗaya tak